أيها المستمعون، إن هذا الكتاب نعمة لنا جميعا، فعلينا أن نراجع أنفسنا فرادى وجماعات حتى نرجع إلى القرآن. ‘Yan uwa masu girma, huduban mu a yau ɗori ne akan abin da ya gabata na wannan littafi mai tarin albarka da girma. Yana da girma wannan littafin, ba littafi ne ƙarami ba, babba. Allah ya ɗaukaka wannan littafi, ya girmama shi. Haka manzon da aka saukarwa, haka mu ma al'ummar da aka saukar mana muna da girma. Amma kash, an ƙaurace wa Alƙur'ani. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗi akan harshen Annabi Muhammad, domin duk malaman tafsiri sun ce da shi ake. Da Allah ta'ala ya ce wa qala rasulu ya rabb, wannan rasul din shine Annabi Muhammad. Ya ce ya Ubangiji na, mutane na sun ƙaurace wa Alƙur'ani. Duk da malamai masu tafsiri manya-manya kuwa cikinsu akwai Abdullahi ɗan Abbas, babban malamin nan na sahabbai mai dangantaka na musamman ga da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana da lasisin fassara Alƙur'ani tun daga wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce abin da ake nufi a nan Abu Jahal, ga dangantaka na jini ga kuma ƙaurace ma Alƙur'ani da yi tun a zamanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an aka ce mushrikan Makka, sa'an aka ce duk wani ma mushriki wanda bai da Qur'ani. Abun yana gangarowa har ya kai ga kowa ma ya ƙaurace ma wani abu a cikin Alƙur'ani, shi ma ya shiga. Gwargwadon ƙauracewanka, gwargwadon matsayinka, gwargwadon azabanka. Ba daidai ake ba. Wanda ya ce ƙarya ne Alƙur'ani daban yake, wanda ya ce sihiri ne ƙur'ani daban yake, wanda ya ce a'a surkulle ne shi ma na yana da matsayinsa, wanda kuma ya yadda ya ƙibi shi ma yana da nasa. Kamar mu kenan, wanda da yawa za a samu duk musulmi ya yarda da Alƙur'ani, amma idan aka zo a ce to ga abin da Alƙur'ani ya ce, sai ga kowa ya kauce, sai dai kalilan. Misali a zamantakewa na aure na gida, kaga wannan ba gwamnati ba ne, kowa Allah zai tambaye shi abin da ya bashi kiwo a gidansa. To ka tsare dokokin Alƙur'ani a gidanka, ba maganar gwamnati ake ba, kai ne gwamnatin a gidan. Yarka ta fita ba hijabi wajen ɗaura auren yarka, a ɗaura a masallaci, liman ya ɗaura aure, a koma aje ana ta bukukuwan arna. Yarka tana sa wani dogon riga yana jan ƙasa, bayan ta duk waje, kanta a buɗe, a zo ana cashe rawa a gabanka, a gaban mahaifiyarta. Ba al'adar musulmai ba ne, al'adar nasara ne. Kuma yanzu ana yi da yawa, manyan mutane kuma a kashe kuɗi na banza, a tashi a yi rawa, wani lokaci ma a je a taɓa abubuwa, har su nan ba a bari. Ana so a burge arna, to ka burge su a nan, ka kai bayani a can. Saka gidan ya zanto ba tsari. Ka ɗauki ɗanka, Allah ya hore ma, baka kai shi makarantar gwamnati ba, kana da hali, ka sa shi a makaranta na arna, a karantar da shi arnanci, saboda kawai yana kana so ya ji turanci. Turanci aka aiko ka duniya ka zo ka yi? Wa ya ce maka ko mutum bai jin turanci ba zai shiga aljanna ba? Wa ya gaya ma? A akwai English, to kai shi English din. Shi yasa tun baka mutu ba, kana gadon mutuwanka yana fatan ka mutu ya ci gado, saboda ba wani addini da karantar da shi. Makarantar arna aka kai shi. Duk shi ma ƙaurace ma Alƙur'ani ne. Ba hujja a yau a dukkan biranen musulmai da wani musulmi saboda yana da jan wuya zai kai ɗansa wa arna su tarbiyantar da shi. Ba da dalili. Duk yana cikin ƙaurace ma Alƙur'ani. Ka ganin ba gwamnati ba, a gida kawai a yi ta shan kiɗe-kiɗe da komai na ɓarna, mai gida bai cewa komai. Wani lokaci sai abin da hajiya ta ce, tsari irin na Yahudu, ko da akan kuskure ne. To kaga wannan Allah ta'ala ce ya ku masu imani, ku tsare kawunanku da iyalanku daga wuta.
Wuta. Idan ka ɗauko kasuwancinmu da bankunanmu gabaki ɗaya, an juya Allah ta'ala baya, babu ƙur'ani a cikinsa. Riba cikin manya-manyan kaba'irai ne. Idan kana karanta ayoyin da Allah ta'ala ke bayyana azaban masu cin riba, to sai ka ce duk mun shiga uku. Amma ba mai tunanin ma to ya za a yi. Duk dukiya yana hannun Yahudawa a riba. Allah ta'ala ya ce maciya riba ba za su tashi ba gobe kiyama face suna cikin maye na bala'i, sun bugu saboda azaba. Kai wani ayan ma Allah ta'ala ce su ne wanda suka yi shirin yaƙi da Allah da manzansa. Maci riba. Allah ta'ala ce ya kuma su imani, ku nisanci riba, ku bar riba idan ku muminai ne. To amma yanzu kasuwanci mu ba Qur'ani, ba dama ka ja aya ka ce riba ba kyau. Ka ɗauko uwa uba siyasa, wadda siyasa tana da ƙarfi akan kowa, gwamnati. Shi yasa a musulunci aka dinga maimaita biyayya ga shugabanni, saboda idan aka samu saɓani ga baki ɗaya ba za a samu zaman lafiya ba. To gwamnati ta zamanto ita kuma ba ruwanta da Ƙur'ani, Yahudanci kawai da Yahudawa. Idan ba ka yi demokradiyya ba ka shiga uku, kuma kafira ce, ba ta da Allah ko ɗaya, ba ta ma san shi ba. Shi za a yi ka samun musulmi da musulmi masallacin su ɗaya, koman su ɗaya, bar ma yan uwa ne, amma sai su la'anci juna saboda siyasa, siyasan bai hude. Da an ɗauko na Ƙur'ani da mun samu lafiya. Allah ta'ala ce a cikin suratul Nisa'i tun aya ta 60 har 65 yana bayanin irin bala'i da muka shiga. Yace baka ganin waɗanda suke cewa suna riya cewa sun imani da abin da aka saukar maka da abin da aka saukar gabaninka, amma suna so hukuncin su ya zama to na ɗagutu. Alhali Allah ya umurce su su riƙe Alƙur'ani, su bar dokokin ɗan adam. Shaɗan da yake so ya halaka su, inji Allah ta'ala. In aka ce da su ku tawo abi Alƙur'ani, abinda Allah ya saukar, abi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a siyasa, a dukkan rayuwa, sai ga munafukai suna cewa a'a, ai ba za mu yadda ba. Munafukai ma sallah ne ba suke ce a'a, ba kafiri ba. Allah ta'ala ce munafukai ne. Saboda haka ƙarshen ayan Allah ta'ala ya rantsuwa, ya ce ya rantse, Ubangiji baya bin bashin rantsuwa. Shi na rantse da Ubangijinka ya Muhammad, ba su da imani ha sai sun hukunta ka, sun ɗauke ka kai ne abin hukuncinsu a dukkan abin da ya kamata a hukunta, ko a kotu ko a gida ko a ina. Ta yaya za a yi? Alƙur'ani za a ɗauko, ba shi ake ɗauka ba yanzu. Akwai aiki babba. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Allah ya sanya mu gabaki ɗaya cikin masu tunanin dawowa da kuma dawowar na haƙiƙa wajen bin Alƙur'ani sau da ƙafa. Baka da buƙatan ka nemi uzuri a wajen kowa. Idan wani kafiri a wata ƙasa can yana cewa bai da wani uzurin da zai ce wani musulmi ko wani waye shigo nan wajen ƙasar nasu, ba wani uzuri. Haka ya faɗa wa duniya, ana ji ana mai tambaya, ya ce ba uzuri, ba wani musulmi zai shigo ƙasansa, ko za a kashe su a Ukraine, ko ma me zai faru ba ruwansa. Baya kuma wato ainihin da dama abin da ya faɗa, kuma duk duniya an ji. Kai ne za ka yi uzuri cewa ba za ka bi Alƙur'ani ba, kana tsoron wani shege? Don me za ka ba da uzuri? Me zai maka? Me yake da shi? Me ya tara? Me ya bayar akan halittuwanka? Idan arne wanda bai da lahira yana da kwarjini, yana da girma ya faɗi wannan, kana musulmi? Idan ba a canza ba za a ci kunya gaban Allah. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run ọba, òun náà ni ọba.